Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 15. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Girgiza kanta ta tana riƙe hannunsa ta ce, "Abba, ba zan iya zama ba. Don Allah ka mayar da ni gidanmu. Ka duba halin da nake ciki, ka tausaya wa rayuwata." Ya dinga kallonta yana mamakin maganarta. Ya tausaya wa rayuwarta, to wani irin tausaya mata zai yi bayan wanda yake mata? Ya ce, "Yanzu dai je ki wanka tukunna. Na ga alama ma kamar baki karya ba ko?" Ɗaga kanta tai ta ce, "Ba zan iya shiga ɗakin ba, tsoro nake ji." Kai tsaye ya ce, "To sai ki yi a toilet ɗina." Ta ce, "To, kayana fa na ɗakin ai." Ya ce, "Bari in ɗauko miki." Fita ya daga ɗakin, ta dinga zazzare idonta tana bin ɗakin da kallo. Shi kansa ɗakin nasa tsoronsa take ji. Tana tsaye shigo hannunsa riƙe da riga da zani na atamfar sufa, ire-iren kayan da yake ɗinka musu. Ya ajiye kan bed ya ce, "Baki shiga wankan ba?" Hanyar toilet ɗin ta nufa salo-salo, ya bi ta da kallo mai tarin ma'ano. Bayan shigar ta toilet ɗin, ya ɗauki bargon da ke ƙasa ya maida shi kan bed ɗin, ya zauna gefen bed ɗin, haɗe da kunna wayarsa yana dubawa. Kawai ya ji ihunta daga cikin toilet ɗin. Kafin ma ya yi wani yunƙuri ta fito a guje, jikinta duk kumfar sabulu, ta ɗauro towel ɗinsa yana ƙoƙarin faɗuwa daga jikinta. Ya miƙe a gigice yana tambayar ta. Ihu take tana nuna masa toilet ɗin, ya riƙe hannunta yana tofa mata addu'a. Tangaɗi ta shiga yi tamkar 'yar maye, ta tafi lu za ta faɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya riƙe ta sosai a jikinsa cikin tashin hankali da damuwa. Ya nemi gefen bed ya zauna da ita rungume a jikinsa. Ji ya yi jikinta na wani irin ƙyarma, yana rawa kamar wacce take cikin zazzaɓi mai zafi. Babu shakka a firgice take. Addu'o'i ya shiga tofa mata a jikinta yana mai tsira fuskarta ido. A fusge suna ɗan kama da Halimatu kaɗan. Nan ya shagala da kallonta don gani ya tana nema ta rikiɗe ta koma masa Halimatu. Lokacin ne kuma ta ɗan samu nutsuwa ta buɗe idonta tana ambatar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta miƙe da sauri ganin ta kwance lakadan a jikinsa, ga towel ɗin jikin duk ya saɓule. Da sauri shi ma ya gyara yanayinsa, amma dai duk da haka kana kallon shi za ka gane ya hau network. Ya ɗan gyaran murya as usual ya ce, "Sannu, ki dinga yawaita addu'a. Ina ganin tunda kin firgita da zaman side ɗin nan, zan sa a gyara miki side ɗin da ya kasance nawa, sai ki koma can." Gyara towel ɗin jikinta ta ta miƙe daga jikinsa. Kayanta da ke kusa da shi ta ɗauka tana so ta sa, tana jin kunyarsa. Ya ce, "Za ki sa kayan bayan dukka sabulu na a jikinki?" Cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya komawa toilet ɗin ba don ina wanka na ji kamar ana kiran sunana." Ya dinga kallon ta, abin na bashi mamaki. Miƙewa ya riƙe hannunta ya ce, "Mu je na raka ki ki wankan." Maƙale kafaɗa ta yi tana komawa baya. Ya ce, "Zan tsaya har ki gama fa, kuma ba zan kalle ki ba." Hawaye ta share ta ce, "Ni na haƙura da wankan." Ya girgiza kansa da faɗin, "A'a, ai bai dace ba kina amarya ki zauna da datti ba. Za ki yi baƙi fa." Kallonsa ta dinga yi tana mamakin maganarsa. Ta ce, "Abba, ni ɗin amaryar waye?" Ya nuna kansa da hannu da faɗin, "Amaryata mana." Ta ji wani irin ciwo da takaici a cikin zuciyarta, hawaye suka kece mata. Ta ce, "Kaico da wannan kalmar taka Abba, kaico da wannan maganar da ke fitowa daga bakinka. Ni ba amaryarka ba ce, ‘yarka ce." Tana gama maganar ta cire hannunta daga cikin nasa ta fita daga ɗakin. Gabaki ɗaya ma ji ta yi ta daina jin tsoron akan ta zauna a ɗakinsa. Yana kiranta da amaryarsa. Gwara ta fito ko ma meye ya cutar da ita. Ya jima a ɗakin yana sakawa da kwancewa kafin ya fito falon inda ya same ta a takure a kan kujera. Har yanzu bata daina zubar da hawaye ba saboda jin haushin maganar da ta faɗa masa. Ya sa ya kama hanyar fita don baya so ya zauna a gidan zuciyarsa ta tunzura shi a kanta. Don ya lura ko da ƙuruciya a tare da ita to da akwai iskanci, don iskancin ma ya fi yawa a tare da ita. Gabaki ɗaya ya lura ta raina shi kuma ta daina ganin girmansa. Wannan ɗabi'un da take masa na ɓata masa rai sosai da sosai. Yana dab da fita ya ji ta riƙe masa hannu. Ya juyo fuskarsa babu walwala yana kallon ta ya ce, "Me zan yi miki kuma?" Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah zan bi ka duk inda za ka je, kada ka bar ni ni kaɗai. Wallahi ba zan iya zama ba." Shiru yayi yana kallon ta na minti 2 kafin ya ce, "Je ki ɗauko hijab ɗinki." Da sauri ta saki hannunsa, hijab ɗinta da ke kan kujera ta ɗauka ta sa.
Ya nuna mata ƙofar fita da hannunsa. Da sauri ta fice tana sauke ajiyar zuciya, kwana ɗaya ce a cikin gidan jinta take yi tamkar a cikin ƙaya. Kulle ƙofar falon yayi, ya zo ya shige ta. Ya zo ya shige ta, ya shige ta ya nufi motarsa. Bin bayansa ta da saurin gaske, ta ma riga shi buɗe motar ta shiga ta zazzauna tana zazzare ido. Sai da ya gama magana da mai gadinsa sannan ya shiga motar. Yana zama ta ce, jakar kayana na manta ban ɗauka ba, kuma tana ɗakin yaya Halimatu. Ya kalle ta cikin rashin walwala ya ce, to me amfanin ɗaukar jakar kaya? Ke a tunaninki ina zan kai ki? Ta ce, na ɗauka za ka mayar da ni gidan Baba Malam. Girgiza kansa ya ce, ba can zan kai ki ba, zan kai ki gidan Halisa ku zauna da yara zuwa dare. Sai mu dawo gidan tare. Fashewa ta yi da kuka ta ce, don Allah kada ka dawo da mu. Ni wallahi akan na zauna gidan nan gwara na zauna a gidan Anta Halisa. Ya fi. Ya ce, kina ganin za ki iya zama a gidan? Da sauri ta ce, i zan iya. Ba tare da ya ce komai ba ya buɗe ƙofar motar ya fita. Cikin gidan ya koma ya shiga jakar kayanta da ke ɗakin Halimatu ya ɗauko mata. Ya fito. Ganin sa ɗauke da jakar kayanta ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana ganin gara ta zauna a gidan Halisa akan ta zauna ita kaɗai a wannan uban gidan wanda ake bata tsoro. Bayan mota ya saka jakar ya shiga ya zauna ya tada motar ya fita daga cikin gidan. Tana ganin sun hau kan titi ta sauke ajiyar zuciya wacce ta sanya shi ɗan kallonta ta gefen ido. Ya ɗauke idonsa tare da mai da hankalinsa gurin driving ɗin da yake. Motar ta yi tsit na kusan minti 10 kafin ya yi gyaran murya a natse ya ambaci sunanta. Ta kalle shi tare da amsawa ya ce, ina so in yi miki wata tambaya, ba na son ki munafurce ni ko kuma ki faɗa min gaskiya. Ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta ya ce, me yasa ba kya so ki yi rayuwar aure da ni? Kallonsa ta yi, ya gyaɗa mata kansa a natse ya ce, amsa nake so ki bani, ban ce kuma ki bani amsar da za ta ɓata min rai ba. Ta ce, saboda na ɗauke ka a matsayin mahaifina shi yasa nake ganin kamar haramun ne na yi rayuwar aure da kai. Ya ce, wa ya faɗa miki haka? Shiru ta yi, ya ci gaba da cewa aure tsakanina da ke ba haramun ba ne Naja'atu. Dan na riƙe ki kin girma a hannuna, hakan ba zai hana ni na raya sunnar ma'aiki da ke ba matuƙar Allah ya ƙaddara hakan a tsakanina da ke. Mutane nawa ne suka yi irin wannan auren na madadi kuma auren ya yi albarka. Ina so ki sani, da ba don mutuwa ta raba tsakanina da Halimatu ba, to da babu abin da zai sanya ni na ji sha'awar aurenki. Na kwaɗaitu da aurenki ne don ina ganin kamar za ki maye min gurbin matata ta gurin kyawawan halaye gami da sadaukarwa. Ashe ba haka abin yake ba. Allah ya sa kun fito ke da Halimatu ta tsatso ɗaya amma kuma halin kowa ya bambanta. Shin me ya aibuna da ba kya so ki yi rayuwar aure da ni? Ko kina ganin ba zan iya ɗauke miki dukkanin buƙatunki ba? Shiru ta yi kanta a ƙasa tana ta nazarin maganganunsa. Ya ci gaba da cewa na san babu irin saƙe-saƙen da zuciyarki ba ta yi miki a kaina ba. Kina ganin kamar na zo da son zuciya a cikin al'amarin a matsayina na babba ba yaro ba. Na aure ki. Kina ganin tamkar na cutar da rayuwarki ne tunda na hana ki auren saurayi wanda ya dace da rayuwarki. Ko ba haka ba ne? Kasa magana ta yi. Ya ci gaba da cewa na san kin san da cewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri Nana Aishatu tana shekara 19, tana ‘yar shekara 9, yayin da shi kuma yake da shekara 50. To kuwa idan haka ne aurena da ke babu haramci a ciki. Tunda wanda aka yi duniya domin sa ma ya auri ‘yar ƙaramar yarinya wacce bata kai matsayin shekarun da kike ba a yanzu. Ina ganin ni na aikata sunna mai kyau tunda na yi irin abin da Annabi ya aikata. Naja'atu duk jikinta ya yi sanyi da maganganunsa. Ya ci gaba da cewa ina so ki san da cewa abin da kike tunanin wani saurayi mai tashen girma zai yi miki a zamantakewar aure, to matashin mutum kamata ɗan kimanin shekara 50 zai yi miki abin da ya fi wanda kike tunanin shi saurayin zai miki. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ci gaba da cewa mafi akasari 'yan matan yanzu abin da ke damun su kenan. Ƙalubale gare ku 'yan mata masu tashe saboda ku ne wannan littafin. Dan akwai masu ƙaramar ƙwaƙwalwa da za su ce su ba za su auri tsoho ba, sai saurayi. To wallahi bari na faɗa muku. A wannan zamanin ba a tsayawa zaɓen miji, idan kika ce za ki tsaya zaɓe-zaɓe to za ki tsufa ba ki yi aure ba. Idan magidanci mai mata ya zo aurenki, idan har an yi bincike mai kyau a kansa an gane cewar yana tsaye a kan gidansa da kula da iyalansa, to ki lallaɓa ki shiga daga ciki. Idan kin tsaya kin ce ke sai saurayi, to za ki iya auren saurayi kuma ki kasa samun biyan buƙatarki.
Samarin yanzu duk 'yan bana bakwai ne, kuma mafi akasarin auren sha'awa suke, daga zarar buƙatar su ta biya shi kenan za ki fuskanci ƙalubale. Ban ce duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma dai abin da yake faruwa na faɗa. Idan kuwa kika auri wanda ya ɗan kwana biyu, to shi ya san menene aure saboda ya daɗe a cikin inuwarsa. Zai riƙe ki da kyau, kuma duk wata soyayya da kike tunanin saurayi zai miki, to sugar daddy ɗin da kika raina zai yi miki wacce ta fi ta saurayin, domin shi tsohon hannu ne a harkar. Abba Abbas ya ci gaba da cewa abin da yake damun su kenan, sai su ce su ba za su auri tsoho ba. Dan suna ganin kamar idan sun auri mai shekaru ba za su more ƙuruciyarsu ba. Wanda kwata-kwata ba haka ba ne, sun yi wa abin mummunan fahimta ne. Ina so ki zauna ki yi tunani mai kyau akan wannan maganganun da muka yi da ke. Na farko ni ban haife ki ba, ballantana ki dinga ganin kamar kin aikata haramci dan kin yi mu'amalar aure da ni. Na biyu kuma waɗannan abubuwan da kike yi sun soma isata. Idan ba ki gyara ba to zan ɗauki mataki a kanki. Ni ba yaro ƙarami ba ne, ballantana ki dinga yi min iskancin da duk kika ga dama. A yanzu ni ina a matsayin mijinki ne ba uba ba, kamar yadda kike ɗauka a da. To a yanzu ba haka ba ne ba. Wallahi duk ranar da na sake jin kin faɗi wata mummunan magana a kaina da aurena, sai na ɓata miki rai. Na ɗauka ƙuruciya ce ke damun ki, sai kuma daga baya na gane rashin arziki ne. To ni ba lusari namiji ba ne, ke za ki faɗa wa kowa hakan. Tunda kin taso a gidana kin ga yadda nake zamantakewar aure da matayena. Suna bani girma, suna mutunta ni, babu wacce take faɗa min baƙar magana ko kuma ta ja min tsaki. Don haka nake gargaɗin ki, ki kiyaye aikata abin da zai janyo miki ɓacin raina. Tun kafin ya gama maganarsa ta rufe fuskarta cikin hijabi tana kuka. Shi ma tun da ya gama maganarsa bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da driving ɗinsa. Dab da zai shiga cikin unguwar ne ya kira ya shigo wayarsa, ko da ya duba sai ya ga lambar Halisa. A natse ya ɗaga wayar ta ce, "Abba Mufida, ya kuma ka fita baka karya ba?" Kai tsaye ya ce, "Na je duba Naja'atu ne, yanzu ma dai ga nan zuwa tare da ita. Ta kasa zaman gidan." Da sauri ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Idan na zo zan yi miki bayani." Kashe wayar sai ya yi don ganin kamar za ta ƙara masa wani ɓacin ran. Yana ta jin shashshekar kukanta. Sai damunsu take yi, kawai dai ya mata shiru ne, ya san dole idan ta gaji za ta daina. Halisa kuwa kasake ta yi da waya a hannu, shin me hakan yake nufi da zai ɗauko mata yarinya ya kawo mata gida? Cika ta yi ta batse ta haɗe a kan kujera tana jiran zuwansu. Saboda ya san zai samu matsala daga gurinta ya sa ya shiga gidan fuskarsa a murtuke don baya so ta yi masa rashin arziki. Ya lura ba ta yi maraba da zuwan Naja'atun ba. Musaddiq na ganin Naja'atu tare da abban su ya tashi a guje ya je ya rungume ta. Allah sarki, yaro kenan har ya mance abin da ta yi musu. Tsugunnawa ta yi ta rungume shi tana sumbatarsa a fuska. Abba Abbas kuwa bai tsaya ba, kai tsaye ɗakin sa ya nufa. Halisa ta miƙe ta bi shi tana wuce. Dama ya tsammaci shigowarta. Ya tsira mata ido yana kallon ta, ganin inda idon ta yayi jawur lokaci guda. Rike ƙugu ta ce, "Ni ba ban gane ba, me ya amfanin kawo ta gidana? Na ga har da jakar kayanta." Ya ce, "I, kamar yadda na faɗa miki a waya, haka ne. Tana jin tsoron zaman gidan ita kaɗai, shine dalilin da ya sa na ɗauko ta na kawo ta. Ta zauna nan kafin na yanke hukunci." Murya na rawa ta ce, "To ba sai ka kai mata su Saddiƙa su taya ta zama ba, me sai ka kawo min ita gida?" Ya ce, "Ina tunanin ko ta ganta tare da su Saddiƙar ba za ta samu nutsuwar da ake buƙata ba." Ta ce, "To na ji, a ina kake shirin ajiye ta?" Cikin jin haushin tsiyen da take masa ya ce, "A duk inda na yi ra'ayi, gidana ne ai." Ganin ya fusata ya sa ta ɗan sassauta ta ce, "Sai dai a gyara mata ɗaya sashin ta zauna, don ni ba na jin zan iya zama tare da ita." Ya ce, "Ai dama ba a ce dole ki zauna da ita ba. Tunda ita ta fi so ta zauna a nan, ke yanzu zan yi duk yadda zan yi cikin satin nan a gyara miki inda za ki zauna a can gidan." Girgiza kanta tai tana ƙasƙas da cingom ɗin bakinta. Ta wani murmushi ta ce, "Ba zai yiwu ba. Ai na faɗa maka ba zan amince da wannan rabe-raben gidan ba. Ni ma ina nan babu inda zan je." Ɗaga mata hannu ya ce, "To magana ta ƙare, kada nan gaba ki ce min za ki koma can. Dan ba za ki koma ba wallahi." Ta ce, "Ai duk inda kake ina nan, idan ka tattara ka koma can, ni ma zan tattaro nawa inawa na biyo bayan ka." Shiru ya mata ya zauna gefen gado, ta juya ta fita tana faɗin, "Bari na kawo maka kayan break ɗin." Tana fita ta gansu zaune a kujera sun kewaye tare da Mufida. Sai murna suke yi tamkar sun ga wata sabuwar halitta. Ita kuma sai murmushi take musu. Halisa ta ja tsaki cikin tsawa ta ce, "Ke Mufida, me kike a nan? Zo nan ki taya ni aiki."
Yarinyar ta miƙe da sauri, Halisa ta nuna mata hanyar kicin. Tana faɗin ba na son shashanci. Ni kun wani zauna kuna dariyar banza. Naja'atu da su Saddiƙa suka bi ta da kallo tana ƙoƙarin shiga kicin. Tana surutai. Bayan shigewar Halisan ta kalli su Saddiq tana Saddiƙa tana nazarin su. Kwana biyu da bata gansu ba sai ta ga kamar sun yi rama. Ta riƙe hannun Musaddiq tare da faɗin kayan rashin lafiya ne. Girgiza kansa ya ce yaya Naja'atu ke ma kin dawo nan kenan. Na ɗauki akwatin kayanki na kai miki ɗakin mu. Kanta ta ɗaga masa idanunta na kawo ruwa. Da sauri yaron ya je ya shiga jan jakar kayan Sadiqa ta miƙe ta je tana taimaka masa. Naja'atu bin su ta yi da kallo hawaye ya zubo mata, tausayin yaran suka bata. Tana ganin ko don saboda su za ta dinga addu'ar Allah ya sanya mata dangana domin ta zauna tare da su. Halisa ce ta fito daga kicin hannunta riƙe da tire jere da kayan ti, ko kallon inda Naja'atun take ba ta yi ba. Ta nufi ɗakin mai gidan. Naja'atu ita dai binta da kallo kawai take yi. Yana zaune ƙasan kafet ta shiga ɗakin. Ajiye tiren ta yi ta zauna tana ƙoƙarin haɗa masa tea ɗin, ya ce ki ba wa Naja'atu abinci don ba na tsammanin ta ci wani abin tun jiya. Kallonsa dai kamar za ta yi magana kuma sai ta fasa, ta haɗa masa tea kana ta zuba masa farfesun kayan cikin rago wanda ya ji magani. Ta miƙe ta fita daga ɗakin. Saddiƙa ta kalla ta ce ke Saddiƙa ki shiga kicin ki girka muku abin da za ku ci don ni ba baiwar kowa ba ce. Tana gama maganar da ta shiga ɗakinta. Saddiƙa ta miƙe da sauri tana kallon Naja'atin ta ce don Allah yaya Naja'atu kada ki kula ta. Murmushin takaici ta ce je ki yi aikin ki. Ni ba a gabana take ba balantana na tanka mata. Saddiƙa ta sauke ajiyar zuciya ta wuce kicin ɗin, miƙewa ta yi ta nufi ɗakin su Saddiƙar. Nan ta tarar da Musaddiq yana ta jera mata kayanta a cikin wardrobe ɗinsu. Ta ce Musaddiq, da ka bar kayan ma a jakar da ya fi. Ya ce ai akwai guri a wardrobe ɗin shi yasa nake shirya miki kayanki a ciki. Zama tai tana bin ɗakin da kallo. Gado uku ne ƙananu irin na 'yan boarding. Musaddiq ya ce yaya Naja'atu zan baki gado na ki kwanta kafin abban mu ya kawo miki naki. Ta ce to na gode Ta ce to na gode. Musaddiq ya miƙe da sauri yana faɗin bari ma na je na faɗa masa. Kallo ta bi shi da shi har ya fita daga ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.